A gidan hada-hada kowa na hada-hada. A gidan hada-hada kowa na hada-hada. Wancan hada-hada, waccan ma ita ma hada-hada. Kowa hada-hada, har kai ma na yin hada-hada. A gida, a gida, a gidan hada-hada. A gidan hada-hada, a gidan hada-hada. Eh, hada-hada. A gidan hada-hada. Hada-hada.
Wannan fa.
Wallahi in gaya ma, jiya na tsinto ta a hanya a bagas.
Ba laifi ta yi, amma kuma kai matsalar ka kafiya kwashe-kwashe ne wallahi.
Kai ka ji matsalar ka kai, ban ma sani ba ko bakin ciki kake mun. Kana ga yarinya sai ka ce ita ta zano kanta, wa ya sani ma ko yar gidan Dangote ce.
A'a, ka ga ba zancen bakin ciki, shi yasa na ce ma ta yi. Kuma kai.
Abokina kenan, ina tunanin ka manta da cewa wane ne ni.
Assalamu alaikum.
Hajjaji Makkatu. Ai in gaya ma wannan bal ɗin nan da na zo da ya doko ta.
Okay.
Kai Hajjaji Makkatu.
Sai kuma wannan waye?
Abokina ne, baki gane shi ba?
Ban san shi ba.
Abdallah.
Oh, ko ita ce Hajiya Safna ɗin nan?
Ni ce.
Ita ce mana.
Oh, masha Allah. Yau dai gani ga Hajiya Safna.
Ai kullum ina yawan bashi labarin ki, Hajjaji.
Lallai kam. Sannu, ya kake?
Wallahi lafiya kalau. Ya mutumin?
Wallahi lafiya lau.
Hajjaji Makkatu.
Jiya ina kiran wayanka kamar user busy, kamar a kashe. Wai ma ina ka je ne jiya?
Ai
A'a. Wai yana so ya ce miki jiya ba na ce miki za mu je mu siyi takalmi da ni da wani abokina, bai gansu ma ba iri ɗaya ba.
Ina ya kun yi tumat.
Yi wallahi.
Yayi kyau, faɗa mun ba shine baka faɗa
Ya haƙuri. Kin san ba na so abin da zai bata miki rai.
A gidan hada-hada kowa.
A hakan dai yayi domin ina
Ka tafiyar da wayata ma za mu yi magana. Kai mun caji. Wurin wannan mai cajin ka gane.
Ba damuwa sai.
In baka ruwan ne mutumi na?
A ba shi ba ta kawai.
Ok, to ba matsala. Kin ga yanda yake kyau kuwa, Hajjaji?
Kullum dai zancen ka kenan, tatsuniyar gizo ba ta wuce ta ƙoƙi.
To ai gaskiya na faɗa. Gani ne kin ƙara kyau ba kamar jiya ba. Me sirrin?
To ai ka fi ni kyau, kai baka gani yanda kai ba.
To ba na je na yi askin ba, bakin bani kuɗin.
Ok, na tuna, ni ma ai na maka kitson, baka ga na ma kyau da yawa ba.
A gidan hada-hada kowa na hada-hada. Wancan hada-hada, waccan ma ita ma hada-hada. Kowa hada-hada, har kai ma na yin hada-hada.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Alhaji.
Wa alaikum salam baba.
Alhaji.
Ya garin?
Alhamdulillah.
An yi lafiya?
Lafiya kalau.
Ya kwana biyu?
Alhamdulillah.
Ya ayyuka kuma?
Ya ƙoƙari.
Wallahi alhamdulillah.
Ya kuma karatun ana nan ana bugawa.
Alhamdulillah.
Masha Allah. Ya baban naka?
Wallahi alhamdulillah.
Yana nan lafiya?
A lafiya kalau.
Ko yana ciki?
Wallahi baba ka tafka saɓani. Yanzu yanzu nan ne na je yana cewa zai je kasuwa. Ya shirya ya tafi kasuwa zai ɗanyo siyayya sa wallahi.
To, yau kuma 'yar samako ce?
Wallahi.
To daman na je ɗaurin aure ne.
Eh.
Sai na ce bari in biyo mu gaisa da shi. Ka san mu mutanen da akwai mu da zumunci.
A sosai ma kuwa.
Shi isa ne ba. Eh.
Yake ai ko akwai zumunci ne.
Gaskiya.
Wallahi mutanen da kun gaji zumunci.
Kwarai da gaske.
Mu yanzu shine mu gaba ɗaya zumunci na sai kana da kuɗi.
A shi isa muke su ɗora ku akan wannan tsani.
Gaskiya ne.
Shi isa na zo. A saboda haka tun da baya nan Ya tafi kasuwa. Idan ya zo kai masa bayani.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Amin wa alaikum salam.
Anti, ina wuni?
Ina gajiya. Sannu da zuwa.
Yawwa. Bello fa?
Bello, wa ke neman sa?
Ni ce.
Ke kike neman Bello? Neman
Yes ma.
Kuma ina son tambaye ka. Yaya karatu?
A baba, karatu alhamdulillah. Masha Allah.
Ai na san ka da ƙoƙari.
A ƙwarai ma.
Kuma na san ka da ƙwazo. Na san cewa a cikin ajin kai ne kake zuwa na ɗaya a cikin ajin ku. Saboda haka a dage, a jure, a ci gaba da yi.
Ai na ji ma baba wallahi yake cewa da yake ya tafi siyayya, sai yake cewa ai in ya dawo ma wai shirin barin garin zai yi.
To watan zai tafi fatauci kenan.
Eh, zai yi tafiya ba.
Eh, au can garin na can garuruwan da yake zuwa ɗin nan.
Eh, can haka ɗin da yake zuwa Potiskum su waye duk can haka ne zai yi. In ka san tafiya sai ya jima bai dawo ba.
Ina son tambaye ka ɗan Alhaji.
Ina jin ka.
Tun da wannan gidan ba kowa, zan baiwa babanka shawara ya baka a ciki kuma sannan a samu ƴar wata budurwa a aura ma.
Ba aure baba?
To lafiya?
Ya yi nisa ne?
Eh, baya nan.
To no problem. In ya dawo ki ce mai abokiyar shi ce ta gidan hada-hada. Dan Allah ya same ni immediately, muna da ɗan abin da za mu.
To zai ji.
Thank you ma, bye bye.
Yawa, sai an jima. To ki gaida gida. Wannan da ganinta ta fi ƙarfin shi. Kai! Me ya haɗa Bello da wannan mata? Lallai. Sai ya dawo zan ji tsakanin shi da ita. Amma dai wannan yarinya.
Ni yanzu baba ai ba zan iya wani aure ba. Wallahi ba zan iya wani aure ba baba.
Saboda me? Alhaji.
Saboda karatun da nake baba.
Eh, ka yi daidai. To Allah ya taimaka. Allah ya taimaka. Ko da ka dage sosai. Yauwa, Allah ya albarka. Idan ya zo ka ce masa ni
A gidan hada-hada kowa na hada-hada. Wancan hada-hada, waccan ma ita ma hada-hada. Kowa hada-hada, har kai ma na yin hada-hada. A gida, a gida.
Kana ji na?
Eh, ina jin ka.
Ka ga dai duk duniya bani da aminin da na yadda da shi nake zuwa gurinta da shi ko?
Haka ne.
To don Allah don Annabi ka mun afuwa. Nan da awa 1 zan fito, ka ɗan jira ni a nan. Kuma abin da nake so da kai, ka toshe kunnenka. Sannan ka rufe idonka, babu zuwa leke.
Sai ka ce makaho ko kuma wani kurma?
Kai ka ji matsalarka. Ai kakka kuskura ka ɗauki halin Rasaki, yana da matsala, munafiki ne.
Shi kenan, ba ka da damuwa.
Haba da Allah.
Zan ma
Ka zama wayo.
Ai duk wani abu da ake yi, ai normal ne, ba ka da damuwa.
An gane mana.
To sai ka fito. A gaishe da Hajiya.
Baby, ai ka makara. Karfe nawa yanzu?
Wallahi baby ki yi haƙuri. Kin san abin.
Tun yaushe muka yi waya da kai? Yanzu kuma ka ga gashi an kira ni zan fita. Amma ba wani daɗewa zan ba, ba zan wuce awa 2 ba zuwa awa 1 da rabi. Sai dai gaskiya sai mu yi waya da kai. Ka ga da daddare sai mu haɗu ya kuma ko?
To shikenan.
To ai na ga ka haɗa rai baka ɗan min murmushi.
Ha ba komai.
Shikenan yanzu mu wuce sai in je in ajiye ku ko? Daga nan sai na wuce ba? In na dawo sai na kirawo ka ko? Mu je. Na ga baka mun murmushi.
A gidan hada-hada, a gidan hada-hada, a gidan hada-hada. Eh, hada-hada, a gidan hada-hada, hada-hada, a gidan hada-hada.
Alhaji, ai sai a yi masa sallama ko yana ciki ya.
Eh, bara
Hada-hada,
Me sunan baba?
hada-hada.
Me sunan baba?
Ta?
Me kake yi ne kuma ka je kayi zaman ka?
Wallahi baba, ya garin.
Alhamdulillah.
Daman yanzu ka fita kuma ka Tafiya za a kenan.
Eh, ai Tafiya zan yi, zuwa ne na dawo. To don haka mai unguwa ga yaron. Wannan amini na ne.
Eh.
Dan haka shi sa, dan haka shi sa na zo da shi, to gashi ka gan shi.
Na gan shi.
Dan haka ni tafiyan nan da zan yi, dan Allah gashi nan a riƙe shi amana.
Na'am.
Duk lokaci ka dinka zagayowa, dan Allah kana ganin gidan nan yanda yake gudana.
Na'am.
Kuma saboda kar i zauna shi kaɗai zaman kaɗaici. A samu wani wanda ake ganin an aminta da shi su zauna su biyu. Kaga makarantarsa da komai sai ya dinka zuwa, kuma duk lokaci bayan lokaci dan Allah sai ka dinka zagayowa saboda dai a dinka ganin me yake faruwa a gidan. Kai kuma sai ka kiyaye.
In Allah ya yarda.
Wannan kamar ni ne, duk da bana nan, kamar ni ne na gaya maka kula.
In Allah ya In Allah ya yarda.
Ka kula. To gashi nan ranka ya daɗe.
To Alhaji, na karɓi amana da ka bani ta kula da gidanka da kuma ɗanka.
Na'am.
Kai ɗan Alhaji, ka ji irin abin da mahaifinka ya gaya ma.
Na ji, duk zan kiyaye.
Kuma ka ji abin da ya faɗa. Riƙe ka amana da kai da gidanka, da kai da gidansa. Kuma ka kiyaye, ka bi maganar mahaifinka.
Allah ya
Kuma ba abin da za ka yi ba wai kuka za ka yi ba. Kar ka yi kuka, addu'a za ka yi masa. Akan Allah ya kiyaye shi hanya, kuma Allah ya kai shi lafiya ya dawo kuma lafiya. Kuma ya raba shi da sharrin mota da sharrin 'yan fashi da sharrin 'yan kidnapping. Kuma ya je lafiya ya dawo lafiya. Kuma ka ci gaba da addu'a duk sanda kai sallah ka ringa roƙa masa Allah ya kare shi. Kamar yadda shi ma yake maka.
Kana ji duk abin da ake faɗi. Kana ji ko?
Allah ya
Ka gane ko? To, to, shikenan, Allah ya kare. Allah ya kare.
Allah ya kiyaye.
Allah ya tsare.
Allah ya tsare.
Allah ya taimaka. Allah ya kare. Ba kuka za ka yi ba. Addu'an nan dai za ka ringa yi, kuma ka kula da addini, ka kula da sallah. Kuma kaji ya ce kada ka yadda in ƙyale ka ka kawo wani amini wanda ba mutumin kirki ba. Ka samu mutumin kirki mai mutunci mai addini wanne ya zamanto cewar ke da halaye na gari.
In Allah Daman akwai wani malami da shi ma makaranta ce yake dan abun nan, to sai mu sauka da shi a nan, kawai ya sauka a nan.
kirki.
Da kaga zama ɗaya dai guri ɗaya mutum ɗaya zama guri ɗaya ba daɗi.
Ba daɗi.
Eh.
Alhamdulillah, kaga a nan ma zai ringa koya maka karatun addini kamar yadda kake yin makarantar addini kuma kake makarantar zamani. Kuma ba zancen hulɗa da mutanen da ba na kirki ba, tun da gashi dai ka ce za ka kawo wani mutumin kirki kuma malami kuma ustazu, to ka ci gaba da zama lafiya kuma ka ringa masa addu'a.
In Allah ya yarda.
Ka ne masa addu'a, Allah ya tsare shi.
Amin.
Allah kuma ya shi maka albarka.
Amin, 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 amin.
Allah ya shi maka albarka. Allah kuma ya sa a wanye duniya lafiya.
Amin, amin.
Eh, kuma a kula.
In Allah ya yarda.
A kula, zan koma.
Ba da.
Eh, zan koma. Allah ya maka albarka.
Amin.
Allah ya maka albarka. Allah ya sa a wanye duniya lafiya.
A gidan hada-hada kowa na hada-hada.
Allah ya sa a wanye duniya lafiya.
Abba, daman kayana ɗinki a gindin mai kaba.
Wancan hada-hada, waccan
Irin wannan daman nake so in samu in yi wa shargale walle yau gashi Allah ya nuna mun ita. Tunda na bayan Allah nan yana cewa daman zai bar garin nan, nace to gidan nan fa zan na ma fara canza masa suna zai koma gidan hada-hada.
hada-hada har kai ma.
Yanzu yanzu za a yi abin da ake so in saki koma waye yake so ya sauka a gidan nan ya sauka, ba wani malami da malamin me koma waye sauka sa zan yi da karuwan da duka sauka sa zan su zo su zauna a nan mu haɗu mu yaushe gale walgulan mu. Ba ruwa na da wani abin nan. Haba yanzu za a yi gidan hada
A gidan hada-hada kowa na hada-hada.
gidan hada-hada.
Wancan hada-hada, waccan ma ita ma hada-hada. Kowa hada-hada har kai ma na yin hada-hada. A gida, a gida, a gidan hada-hada.
Ba yau da gobe da ma sai Allah. To, mu zo mu tattara ƙarfe 12 yanzu. Wai na yan wanke-wanken da su zo su tattara min robobin nan mana. A'a, ita wancan na aike ta ita ma tun ɗazu shashashar banza. Shi kuma wancan ɗan banza shi ma shashasha bai ɗebo mana ruwa shi ruwa yanzu sun zo sun bani ni kaɗai. Gashi ƙarfe 12 dare. Sun bani ina zaman rabba da ka wadace mu. Wai karuwa ta makance.
A gidan hada-hada kowa na hada-hada. Wancan hada-hada, waccan ma ita ma hada-hada. Kowa hada-hada har kai ma na yin hada-hada.
Ciyaman. Allah ya ba ciyaman. Asalin mota guda.
Gida, a gida, a gidan hada-hada.
Haka kaya iya kaya.
Gaskiya ne.
A gidan hada-hada.
Wannan shine ciyaman ɗin.
Da fita zan yi kuma sai na ga baki sun zo, to me zan Gaskiya ne.
To ina zaka je ba neman su zaka je ba? To ga suna zo da su mota guda.
Gaskiya ne. Kuma duk a tasha muka haɗu.
A ta na ga alama.
Shi ban san shi ba, bai san ni ba, ita ma wannan biyo Allah ban sani ba, Allah ya kawo mu. Oke, dama nan ne gidan hada-hadan.
Shine gashi ne.
Ba shakka ga nan ba na gani.
Gashi nan fa.
Gidan hada-hada.
Kai kai yi goko ne?
Eh, a ko ban yi ba dai tunda na gani a rubuta ai kamar na yi ne.
Kun zo gida.
To yanzu da Alhaji sai mu shiga ciki a nuna musu.
Mu je Eh, mu je a baku masauki sannan sai mu magana.
To ciyaman da Allah wannan ba irin mu ba ne, a ware mai ɗakin sa daban.
Kai da Allah malam ja baki ko.
Na Allah ka yi shiru mana.
ka Kawai. Kai yanzu kai ni ban kyamace ka ba, ka kyamace jidresin ɗin da na yi kai ko kunya ma baka da ita.
Ina ruwan da su duka.
Kawai.
Amma dai sunan ka garo garo ko?
Kana kira mu Gani gani.
Sakare nake.
A haka? Sakare.
Me kira kai ka ji wannan da Allah me kira kangaru.
A tasha bai ishe ku ba.
Me kira kangaru. Kana da bakin da za ka
A gidan hada-hada kowa na hada-hada. Wancan hada-hada, waccan ma ita ma hada-hada.
Yawwa, salamu alaikum. Ba Allah. Eh. Da Allah tambaya nake da shi.
A gidan hada-hada, a gidan hada-hada.
Ban Allah. Tambaya nake da shi.
To Allah isa na sani.
Da Allah a nan wannan area haka ba wani ɗan hotel wanda zan je in ɗan kwana biyu daga nan na wuce?
Duk garin nan babu otal.
Eh.
Gidan kuma haya babu.
A garin nan?
Babu.
Na bani. Kana nufin dai ba hotel a garin nan ba gidan haya?
Sai dai akwai wani gidan hada-hada, a nan ake ta hada-hada.
Gidan hada-hada. Alhamdulillah, ina ne gidan?
Kina shan wannan kwanar?
Eh.
Kina shan kwana zaki ga wani gida mai farin fenti.
Eh.
Kina shiga gidan zaki ga ana ta hada-hada to.
Kana nufin gidan hada-hada kamar in baki sun zo nan suke dan zuwa su biya su zauna?
Nan ko kwana biyu kike so a gidan zaki iya biya kawai ki zaman ki.
To ba matsala. Nagode, nagode, nagode da na sha kwana zan ga gida mai farin fenti. To dan Allah ɗaya. Da ɗan kuɗi nan a gurinka na ganka ne baka da lafiya, ni kuma likita ce. Allah inda ɗan kuɗi a gurinka kawai bayan Allah ka kawo in maka magani ka warke, kai kanka zaka ce haɗuwar mu ta yi kyau.
Likita?
Eh?
Likitan me? Likitan mahaukata ko kuma ta dabbobi?
To.
Wancan hada-hada, wancan
matafiya ne.
Ko ku saurari iskar bazara, wallahi sai an yi ruwan kashi.
Matafiya wani sabon shiri ne mai tafiya da hankalin ma'abota kallon fina-finan Hausa daga DZ Film Productions, kamfanin da suka yi fice wajen binciko muku mashahuran labarai waɗanda suka yi daidai da ra'ayinku domin ganin gyaran mu'amalar rayuwarku.
Me yake faruwa?
Matafiya ne.
Irin soyayyar da kike yi masa ce ta tsara irin soyayyar da take kike min bayan ni ne ubanki ne na ke.
Ba ni da kamar ka, amma wallahi ba zan iya cire shi daga zuciyata.
Matafiya. Hargitsin mu'amalar wasu abokanai waɗanda kowanne ike ji da baiwar da Allah ya yi masa domin cimma burinsa akan duka abin da isa a gabansa. Matafiya shirin ya bambanci da sauran fina-finan da kuka saba kalla.
Kan ɓarawo a gida.
Domin kallon wannan shirin a duk lokacin da aka ɗora a tashar Matafiya Hausa TV a duk ranakun Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare. Domin haka danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin mallakar mashahuran shirye-shiryen.
Ki rabu da wannan saurayin naki.
Wato matafiya ne mu.
Wallahi in dai na gano wacce nake so, aure na zan yi na huta kawai.
Yanzu gashi yarinya ta tabbatar mu juna biyu gare ta.
To wallahi kowa ya ci tuwo da ni, wallahi miyar ba bai sha ba.
Kar ku manta, Matafiya Hausa TV.
Matafiya ne.
Ma ita ma hada-hada, kowa hada-hada, har kai ma na yin hada-hada. A gida, a gida, a gidan hada-hada, a gidan hada-hada, a gidan hada-hada. Eh, hada-hada, a gidan hada-hada, hada-hada, a gidan hada-hada. Hada-hada, hada-hada, a gidan hada-hada, a nan ne za ka ga masu gargada.
A gidan hada-hada tabbas akwai mayu na kwandala. A gidan hada-hada mata maza ne sun bi gargada. A gidan hada-hada, a gidan hada-hada, a gidan hada-hada, hada, a gidan hada-hada, a gidan hada-hada, hada, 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 hada. A gidan hada-hada a nan ne, a nan ne, a gidan hada-hada a nan